Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 32. Bai taɓa tunanin Sadiya ta ji magana auren shi ba. Duk da dai magana ta zagaye dangi, tunda ana ta kiran shi ana masa fatan alkhairi. Ya yi ta mamaki duk labari ya je ma kowa. A tunanin shi Sadiya ba za ta sani ba, shi ya saka yake ta shirye-shiryen yadda zai tunkare ta da maganar. Sai gashi duk shirinsa ya rushe. Gashi shagon da ya kama mata ya biya kuɗin shekara, kina hannun shi. Kunya da nauyi sun saka ya kasa yi mata magana. Balle yanzu in ma ya nuna mata, a zuciyarta za ta ce ba domin Allah ya yi ba. Saboda ya yi mata kishiya ne ya saka ya bata. Ya tuna jiya har sai da Musbahu ya yi masa maganar sha'awa. Ya yi tafi da wai ƙasa za mu koma ne? Sai ya girgiza masa kai a lokacin. Domin shi kansa bai san mafitar shi a lokacin ba. Sanin da Sadiya ta yi ba tare da ya faɗa mata ba, ya yi masa mummunan duka. Saboda yanayin da yake ciki tun da aka ɗaura auren sau biyu suka taɓa waya da Gimbiya. Gidan ma sau ɗaya ya je suka haɗu. Bayan kuma gaisuwa wata magana mai tsawo bata shiga tsakaninsu ba. Ya fi so sai ya gama da Sadiya sun samu daidaituwa kafin wata magana ta biyo baya. Ya tsara jiya zai yi mata magana ya sanar da ita, sai kuma Allah bai so ba. Ya yi tunanin yau ɗin in ya koma gida, amma tun haɗuwarsa da yayi Abubakar, gaba ɗaya tsarin sa ya ruguje. Mafita yake nema ya rasa mafita. Shi ya saka ya kasa iya komawa gida da wuri. Ya kama hanyar gidan da daddaren kenan, kuma sai ga kiran ne ya riske shi. Ina cikin motar bai fito ba sama da mintuna 30. A jiya zuciya ya sauke mai ƙarfi. Wai sai ya lalubo a gaban aljihunsa ya sake kiran Abba. Yana ɗauka bai ko jira sun gaisa ba, cikin roƙo ya fara faɗin. Don Allah kawo ka taimaka min ka zo gida gobe. Ka taya ni fahimtar da Sadiya don Allah. Daga can ɓangaren Abba ya ce, sai kuma ka yi, wallahi ba inda zan zo. Kai baka da baki ne? Ko kai ba namiji ba ne? A sanye tafi da ya ce, kunyar ta nake jifa. To ai sai ka murje kunyar ka sanar da ita. Duk da dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai dai kai gyaran magana daga baya. Kai yanzu dan Allah ba za ka zo kai magana da ita ba? Wallahi ba zan zo ba. To ni me nawa? Ni ne mijinta? Kai ne mijinta. Kai ya dace ka zaunar da ita, ka koyo kalaman haƙuri da kare kai har sai ta fahimce ka. Kai fa namiji ne kuma ka fi ni sanin matarka sosai. Ka san kuma hanyoyin da za ka bi da ita har ta fahimce ka. Amma ni dai na roƙe ka dan Allah. Ka daina saka ni a cikin wannan maganar. Kuma ya jira ciwon tafi da ya kashe wayarsa, ya basa cikin damuwa da taraddadi. Ya daɗe zaune yana tufka yana warwara, amma duk inda ya kamo ya fara tufka, sai ya warware, ya kasa samun mafita guda ɗaya da zai kama. Dole da ya buɗe mota ya fito, a kasalance kamar mara lafiya, ya wuce cikin gida, saboda dare ya yi kowa na cikin ɗakin shi. Ɗakin maman farko ya leƙa, suka gaisa, daga nan ya wuce sashin ne. Falon shiru, har sun rage haske alamun sun kwanta. Da ya sallama ne ya ji muryar Nene daga ciki, tana amsa masa. Sai ya cire takalminsa don ƙofar falo ya shiga cikin bedroom ɗin Nene. Ya iske ta ta kwanta ma. Ganin shi ya saka ta miƙe zaune. Bayan ta miƙe ƙafafuwanta tana faɗin, tafi da sai yanzu? Yana so kansa ya ce, wallahi na tsaya gamawa da ofis ne. Ya faɗa daidai yana zama a gefen ƙafafunta a gefen gadon. Gaisawa da tambayin iyalin shi ya ce suna lafiya. Ƙafafunta ya ɗauka ya ɗora a saman cinyarsa yana matsawa. Suna ciwo ne yanzu? Ya faɗi yana kallon ta, lokaci ɗaya kuma yana ƙara matsa mata ƙafafun duka biyun. Ba sosai ba, Saude tana shafa min man zafi in zan kwanta. Kallon ta ya kafin ya ce, amma yau dai ba a shafa ba ko? Ban ji zafinsa ba. Ya faɗa yana shinshina hannunsa. Eh, ba ta jin daɗi yau, kanta ke ciwo. Ta ce min da wuri ma ta baro wajen aikinta. Cikin nuna jimami ya ce, subhanallah, ta sha magani? Eh, ta sha. Da sauƙi ta ce bari ta kwanta, in ka tashi tafiya sai ka shiga ka duba ta. Sai ya amsa mata da to. Sun ɗan taɓa fara hira ganin dare yayi ya saka ta kalle shi, kafin ta ce, kan maganar Saudatu ne dama. Sai mai da hankalinsa akan Nene. Ganin haka ya saka sai ta ci gaba da faɗin, na ga an kusa yin sati da ɗaurin auren ku, kuma ban ga kana zuwa ba. Balantana mai magana yadda za ku tsara tarewar nata. Shiru wani lokaci kafin ta karkare da faɗin, shi ne damun na kira ka, na ce ka zo na ji ko lafiya? Shiru yayi kafin ya sauke numfashi, ne ya kira ta amsa kafin ya ce, daga ke hakkin biya ku ɗan ƙara min lokaci dan Allah. To shi kenan, ne na ta faɗa tana kallon shi. A yanayinsa kawai ta gane akwai damuwa. Akwai matsala ne ta fida? Sai ya gyaɗa kai da sauri. Ta sauke ƙafafunta ƙasa, ta zauna da kyau tana faɗin, Sadiya ce? Sai ya ƙara gyaɗa mata kai ya ce, ta ji labari ne, ta ji labari. Cikin mamaki ta ce, ta ji labari? Ba gaya mata ba ne dama? Dan ma kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, na kasa faɗa mata ne.
Dama yau nake shirin faɗa mata, sai kuma na haɗu da yayanta wajen jana'iza. Sai gashi yana yi min murna. Kuma ya ce ita ta faɗa musu na ƙara aure. Ya ƙara shi faɗa kamar zai yi kuka. Nene ta dafa kanshi kafin ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Kana da fahimta kai da Sadiya. Yanzu ka tashi ka tafi gida, ka zaunar da ita ka yi mata bayani. Na san za ta fahimta." Sai ya gyaɗa kanshi kafin ya kalli Nene yana faɗin, "Nene, abin mamaki, a ina ta ji, kuma wa ya sanar da ita?" Nene ta ce, "Sanin wanda ya faɗa mata sai Allah, amma ba abin mamaki ba ne domin ta ji labari. Magana in ka iya ran bakin wani, ba za ka iya hana wani magana ba. Ta yi kuskure da tun lokacin baka faɗa mata ba, amma yanzu ma baka makara ba. Ka tashi ka je gida ka zaunar da ita, ka yi magana da ita cikin sigar da za ta fahimce ka, ka ji ko?" Sai ya gyaɗa mata kai. Dan shafa kanshi ta yi kafin ta ce, "Tashi ka je, insha Allah ba matsala." Da haka suka yi sallama, bai fita ba sai da ya ga ta koma ta kwanta. Har ya ɗarfa ma ƙafafunta bargo, ya kashe mata fitilar ɗakin, sannan ya fita. Har ya kai ƙofa zai fice, sai ya tuna da Nene ta ce ya shiga ya duba Gimbiya. Sai ya fasa fitan ya dawo zuwa ɗakin da Gimbiya ke ciki. Ya kwankwasa sau biyu. Daga ciki ta ce a shigo. Sai gashi ya buɗe a hankali ya shiga da sallama. Ta amsa masa sallamarsa. Tana zaune a gefen gado amma ta saka wani ƙaramin hijabi. Hasken ɗakin a kunne yake, alamun ita ta kunna. Sun haɗa ido ita da shi, sai ya mata murmushi, ita ma sai ta mayan masa. Tura ƙofar yayi, ta rufe kanta, sannan shi kuma ya fara takuwa zuwa gabanta. Da jikin wardrobe ɗin da ke ɗakin ya jingina, wanda a baya babu shi a ɗakin. Ita Gimbiya ce ta saka aka yi mata a nan garin. "Sannu, ya jikin? Kan ya daina ciwo?" Ya kaure shirin da ke tsakaninsu tun bayan gaisuwar da ta shiga tsakaninsu. "Da sauƙi," ta faɗa a hankali cikin sanyin murya. Sai ya mata fatan samun sauƙi kafin ya ce, "Kin sha magani?" Sai ta ɗago ta kalle shi kafin ta ce, "Eh, na sha." Shiru na wani lokaci ba tare da tsammani ba kanta na ƙasa. Ta yi ƙafafunsa a gabanta. Kafin ta ɗago kanta ta ji tausan hannunsa bisa goshinta. Sai da ta rantse ido cikin wani yanayi. "Na ji kan ba zafi sosai." Haka ya faɗa yana yin baya kaɗan. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali saboda yanayin da take ciki. Ya juya kamar zai fita daga ɗakin yana faɗin, "Allah ya ƙara lafiya. Ki kwanta ki huta, kin ji ko?" A ƙasa ƙasa ta amsa da amin. Har ya saka hannu a jikin handle ɗin ƙofar, sai kuma ya juyo, dama ita ma kallon shi take yi, sai suka haɗa ido. "Daughter," ya kira sunanta kamar yadda ya saba. "Na'am, Daddy." Shiru ya wani lokaci kafin ya ce, "Na faɗa mama ki da ita ku ɗan ƙara min lokaci kaɗan. Ina so na ɗan gama da wasu abubuwa ne first. Daga baya sai na zo mu maganar tarewar taki. Ko?" Ya faɗa yana mai kallonta. Da sauri ta sunkuyar da kanta kafin ta ce, "To," tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata, sannan ya juya yana faɗin, "Sai da safe. Good night," ita ma ta bashi amsa. Har ya fita ya rufe mata ƙofa ba ta daina murmushi ba. Yana fita ta faɗa gado. Tana tsalle da ƙafafunta lokaci ɗaya tana rufe bakinta. Ta ji shigowarsa falon ne tun farko, har leƙensa ta yi bai sani ba. Tana ta Allah Allah ya shigo ta gan shi ko za ta ji daɗi. Sai gashi Allah ya amsa roƙonta. Wani irin rawa zuciyar ta ke na soyayya da ƙauna. Har yanzu bata daina gode ma Allah ba, domin ya gama yi mata komai. Ubangiji ya gama bata komai a nan duniya, tunda har ya mallaka mata Yusuf. Za ta iya jiransa ko nan da shekara ne, ba dai an ɗaura ba, ai an gama mai wahala. 10:50 na dare. 10:50 Yallaɓai ya shigo cikin bedroom ɗinmu. Ina kwance da waya a hannuna ina dannawa. Shi ya saka ma na duba lokacin. Na so ne bacci kafin ya dawo, baccin ne ya ƙi zuwa. Dole na ja wayata na kunna data, ina ta shige-shige. Mun yi chat da Amina sai Munira, sannan kuma mun yi waya da Samina ƙanwar Gimbiya. Inda bata mun magana auren Yallaɓai ba, ni ma ban yi mata ba. Na san ta sani, kawai ba ta so ne ta fara ɗauko min magana, amma mun yi hira da ita sosai. Ni Munira ke bani mamaki, ta ƙi min magana. Ni a tunanina ko wani zai ɓoye min, su sai su ɓoye min. Amma ina jiran su wallahi. Sai na yi musu wankan soso da sabulu. Da tuma da daddaren nan ya kira, yana ce min ashe Yallaɓai yayo amarya. Amina ke faɗa masa. Shi bai damu ba, dare shi yake yi. To da su maza ina ruwansu? Ko uku Yallaɓai ya ƙaro min lokaci ɗaya na tabbata cewa za su yi yayi daidai. Ko a jikinsu, tunda dama da halinsu ɗaya na son kansu. Kafin ya dawo ba tunanin da shi ɗan bai gayyato min ba. In na rantsa ido sai na hasko shi da Gimbiya. A cikin yanayin da kan iya haifar min da hauhawar jini na sama. Lokacin da ya shigo da sallama, na yi niyyar ne na ƙi amsawa, amma sai na toshi zuciyata. Na amsa masa da gefen ido ina kallon shi, domin ni kawai na saka a raina yana wajen Gimbiya. Wato tun kafin ta tare ya fara raba mana yini saura kwana kenan. Wannan malulan abin da yake cikin ƙirjina tun sanda na ji labarin aurensa da bai wuce ba, Har yau shine ya taso min. Da kyar na iya daurewa a shaƙi ne masa sanin da zuwa, sai na ga shi ma bai kalle ni ba, ya amsa kawai. Ya gidan ne, ya kika je kika samu sa Alhajin? Ashe ya tuna inda na je. Baya kallo na, kayan jikinsa yake tuɓewa. Ni ma sai na kawo da kai kafin na ce, dai suna lafiya. Daga haka na ci gaba da duba wayata a aiki. Har volume na ƙure da gangan saboda haushi, bai kalle ni ba, kuma bai ƙara magana ba. Bayan ya buga jeren wando, na ga ya fita. Sai na ji ƙaran ƙofa, kenan ya shiga toilet. Wanka ya fito, ina nan inda ya banni kwance, ina ta nazarin sa da gefen ido. Har ya gama shirin baccin sa na ga bai yi min magana ba, kuma yana shirin kwanciya. Sai na daure na waiwaya ina kallon shi kafin na ce, "Abincin fa na dinner?" Sai ya kwanta a can gefensa sannan ya ce, "Ba na jin cin wani abu yanzu." Daga haka sai na ga ya juya min baya, kawai ya yi kwanciyarsa. Mamaki ya kama ni, amma na kasa magana. Sai ni ma na juya masa bayan, ina sakin ƙaramin tsaki, kuma na tabbata ya ji ni. Amma bai yi wani motsi ba. Da gayya ne ta shiga YouTube ina shiga waƙoƙi ina ji, domin na dame shi, amma har na gaji bai motsa ba. Ba ni na kwanta ba sai 12 na dare. Sannan na ajiye waya da na ji bacci. Ina yin addu'ar bacci na rintse ido sai bacci. Sai na tabbatar da ta yi bacci, sannan ya juya yana kallon bayanta. Dole ne ya sa ya avoiding ɗin Sadiya, ya rasa da idanuwan da zai kalle ta. Abin da ya yi shi ne daidai, bai ma ɗauka zai zo ya same ta idanuwan ta biyu ba. A jiya zuciya ya sauke yi kwanciyar gingine, yana kallon rufin ɗakin na POP, yana kuma tunanin ta ina zai fara. Duk da tunanin zai fara ta can, sai ga hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Ya daɗe bai yi bacci ba, yana faman juye-juye, amma har garin Allah ya waye bai samu mafita ba. Saboda rashin baccin da bai samu a daren jiya ba, yasa tun bayan da ya dawo sallar asuba yake kwance yana bacci. Sai kiran wayarsa ce ta tashe shi. Sai ya gani ne ce ke kiran shi. Da sauri miƙe zaune yana daidaita yanayinsa. Sannan ya ɗaga kiran. Tafida. Ta kira shi bayan ya yi mata sallama. Na'am ne, ina kwana? Lafiya lau. Kana gida ne? Sai ya amsa mata da eh. Ka yi magana da Sadiya jiya? Cikin kasala da muryar bacci ya ce, ban yi ba ne ne. To ka jira ni, kar ka yi mata magana. Cikin mamaki ya ce, me yasa ne ne? Akwai dalili, ka jira ni. Daga haka ta yanke wayarta, sai wayar da kallo yana mamaki. Bai koma ya kwanta ba amma ya gida da gado, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Yana hasaso tunanin ne da na cewa ya jira ta. Bai taɓa tunanin shirin ne na zuwa gidan shi ba ne. Sai bayan mintuna 30 da wayarsa da Nini, sai ya ji kamar ana buga gate. Duk da ya san Sadiya na can cikin gida baya tunanin za ta ji, shi ma domin yana cikin bedroom ne. Kuma window ɗinsu na haraba gidan ne, sai ya miƙe daga shi sai baƙin wando da singileti, ya fita falo. Sai ga Sadiya kwance a falon yara. Kallo take yi ko kuma kawai tana kwance ne bai sani ba. Ina daga kwance na ga fitowarsa, sai na yunkura na miƙe zaune ina faɗin, ina kwana. So ɗaya kalle ni sai kawai ya gaba yana faɗin, lafiya lau. Bari na je waje na ji ana buga gate. Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofa ya fice. Na raka shi da kallon mamaki. To ya na fara masa baki a ido ne? Da ya sa yallaɓai daga jiya zuwa yau baya son haɗa ido da ni? Zaune nake ina mamakin shi, ni ko shigowar mota ma ban ji ba. Sai dai na ji kamar magana daga falo. Sai dai miƙe na kawo gab da ƙofa. Zan buɗe sai riga ni turowa ya shigo. Sai muka haɗe, ya kalle ni na kalle shi. Nene ce ta zo. Cikin mamaki na ce, "Ne na fa?" Saboda ni dai tunda muka dawo gidan nan sau ɗaya ta taɓa zuwa, shi ma rashin lafiya baby ta yi, shi ne ta zo ta duba ta. A wancan gidan ko har muka tashi bata taɓa zuwa ba. Eh, ta ce tana son magana da ke. Haka ya faɗa min kafin ya wuce. Magana da ni, na maimaita a cikin raina. To wace magana ce? Ta wuce ta auren Yusuf da Gimbiya? Kamar wahayi haka na ji zuciyata ta saƙa min magana. Kawai na ce a saman leɓe na. Sannan na bi bayan shi domin na ɗauko hijabi na. Ina shiga na gan shi ya saka riga zai fita. Ya raba ta gefe na ya fice, ni kuma na shigo ciki na ɗauko hijabin sallah. Na saka. Ni ma na bi bayan shi. Amma ni sai da na fara biyawa ta kicin na ɗauko mata ruwa da lemo. Lokacin safiya ce. Domin tara ma bata yi ba. Bayan tafiyar yara makaranta ne ba daɗewa na kwanta a falo. Da yallaɓai ya fito ya ganni kwanci. Da sallama na shiga falon, hannuna riƙe da faranti da na ɗora ruwa da lemo tare da ƙananan kofunan gilas a saman shi. Gaba ɗayansu a tare suka amsa sallama ta. Ashe Musbahu ne ya kawo ta. Yana zaune gefen yallaɓai a saman kujerar mai zaman mutum ɗaya. Ita kuma ne ta zauna akan mai zaman mutum huɗu. Sai da na ja center table ɗin da ke wajen na ɗora ruwan a kai. Sannan na durƙusa a gaban Nene ina gaishe ta. Ta amsa cikin fara'a. Lokaci ɗaya tana bani umarni na koma kan kujera na zauna.
Sai na koma na zauna kan kujera mai zaman mutum biyu da ke gefen inda Nene take zaune. Anti Sadiya, ina kwana? Musbahu ya gaishe ni yana kallo na. Na amsa ina faɗin kwana biyu idansa kenan. Yana yar dariya ya ce, Yallaɓan naki ne har yau bai cire min ranar hutu ba, shi ya saka baki a gani na. Murmushi ne, amma ban yi magana ba. Yadda yallaɓai bai kalle ni ba, ni ma ban damu da na kalle shi ba, domin tunda na shigo falon kansa na ƙasa, ya yi shiru kamar wani mara gaskiya. Ko da yake, ai mara gaskiyan ne, tunda menene marabar dambe da faɗa. Ina takwarata da Maimunatu, an tafi makaranta ko? Kaina na ƙasa na amsa ma Nene da cewa, eh ne. Sai ta rausayar da kai kafin ta ce, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a samu ƙaruwa mai albarka. Muka amsa da amin gaba ɗayan mu. Shiru na wani lokaci domin shi Musbahu wayarsa yake ta latsawa. Ganin haka ya saka na gyara zama ina faɗin, ni na kawo abin karyawa. Da sauri ta ce, a alhamdulillah, sai da na karya a gida na fito, sai dai in Musbahu gashi nan. Ta faɗa tana kallon shi. Sai da ya ɗan yi shiru kafin ya ce, ti kawai mata yallaɓai. Sai na miƙe ina faɗin, bari na je na haɗo masa. Har na fice daga falon ba wanda ya ce min komai. Dama already akwai ruwan Lipton a cikin flask. Sai kawai na soya masa kwai guda uku. Ina cikin suyan mai leƙo ya ce, gashi a falon su Jidda. Sai na ce to. Ina gama suyar kwan da kai masa na tare da mug da flask ɗin ruwan zafi. Sannan na kwaso masa kayan tea ɗin har da biredi. Sanda aiki, Anti Sadiya. Yauwa. Na amsa masa ina ɗan murmushi. Hannuna na wanke sannan na koma falon wajen ne. Na kuma na zauna kenan ne ta kalli yallaɓai da ke zaune jigum kamar wani marayan da ya zo neman abin sakawa a bakin salati. Tafida, ta kira sunan shi. Sai ya ɗago yana kallon ta lokaci ɗaya kafin ya ce, na'am ne? Ba mu waje, zan yi magana da Sadiya daga ni sai ita. Da ni da shi gaba ɗaya mun kalli juna sannan muka juya muna kallon Nene. Sai ta gyara zama kafin ta gyaɗa kanta lokaci ɗaya tana ƙara jaddada maganarta. Eh, haka na ce. Ka ba mu wuri mu magana, Tafida. To ne. Haka ya faɗa sannan ya miƙe a hankali kamar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki. Haka ya fice daga falon. Lokaci ɗaya yana mai rufe mana ƙofar falon a sannu kar ta yi ƙara. Daga ni haɗi da kallo muka bi shi. Ni kuma da ita kowa a cikin ranshi yana da nashi tunani. Ni dai ko tausayin shi ban ji ba. Domin a ganina wannan shi ake kira daga baya kenan an yi sadaka da bazawara. Shiru ɗan wani lokaci kaina na ƙasa ina wasa da gefen hijabi na, na ji ne ta kira sunana. Sadiya. Sai na ɗago na kalle ta kafin na ce, na'am ne? Na zo ne mu yi wata magana da ke, kuma karki tunanin ko mijinki ne ya turo ni. Na kalle ta sai ta gyaɗa min kai kafin ta ci gaba da faɗin. Ko ɗaya bai ma san zan zo ba, bai kuma san da abin da na zo da shi ba. Ni ce kawai ne tunanin na ga lalle ya dace na zo na same ki mu yi magana baki da baki. Haba ne, don wannan shine sai kin zo da kanki? Ai da kira na kawai kika yi a waya na je gida na same ki. Na faɗa cikin sanyin murya amma cike da biyayya. Ko ban ɗauke ta a matsayin uwa ba, na ɗauke ta a matsayin uwan mijin da ta haifa min miji na aura. Sannan uwan mijin da ban taɓa samun matsala da ita ba. Tsakanina da ita akwai girmamawa da mutuntawa mai yawan gaske. A'a. Maganar take ce shi ya saka ni ce gwara na zo da kaina. Ta faɗa tana kallo na. Sai na jinjina kai ban yi magana ba. Sadiya, kan magana auren Tafida da Saudatu ne. Duk da na san magana kuma dama a cikin wani sashi na zuciyata ta faɗa min ƙila dalilin zuwan ne na kenan. Amma a yadda na ji magana a bakinta yasa sai daga bana ya amsa. Wannan abin da ya tokare min ƙirji na ji ya taso min. Amma sai na danne ban nuna komai ba. Illa kai da na gida mata, amma na kasa iya furta wani abu. Na san kin ji labari. Tunda jiya Tafida ya je cikin damuwa yana sanar min da kin ji labari ba tare da shi ya sanar da ke da bakinsa ba. Kai da na sunkuyar domin na rasa ma abin da zan ce. Au, ashe dama ya san na sani? Na rasa ma wani suna zan kira yallaɓai da shi a daidai wannan lokacin. Kawai sai na rausayar da kaina, ina jin kamar duk duniya ko marayu ba su kai na zama abar tausayi ba. Baki ce komai ba, Sadiya. Ni ta ƙara katse min tunanina da maganarta. Na ɗago na kalle ta. Ita ma ni take kallo cikin karanta yanayi na. Rasa abin da zan ce ne ya saka na gyaɗa mata kai kafin na ce, eh, na sani. Tun yaushe kika san da labarin? Tun a ranar da aka ɗaura auren. Na ba mu ne na amsa kai tsaye, sai ta jinjina kai kafin ta ce, ba zan yi mamaki ba, domin magana in ta wuce mutum ɗaya ta fara ƙirga uku, to ba kai saka rufe bakin kowa ba. In ka rufe na wani, na wani ba za ka iya dakatar da shi daga magana ba. Ba kuma zan matsa sai na ji daga wajen wanda kika ji ba. Zan je kai tsaye kan batun da ya kawo ni wajen ki, Sadiya. Kai na daina ƙasa ina ta wasa da gefen hijabi na, amma zuciyata zafi take yi. Kiran sunana ta sake yi, na amsa sannan ta ce, zan baki labarin yadda lamarin ya faru.
Ba domin ki yadda Tafi da ba da gangan ya ki faɗa miki ba, sai domin da ƙara samar da kyakkyawar fahimtar juna a tsakaninku. Ba tare ta jira cewa ta ba ta fara gaya min yadda komai ya faru. Ta inda aka hau da kuma ta inda aka sauka, ta ƙara shi da faɗin. Wallahi Allah ɗaya ne. Tafi da ya so na bashi ko kwana ɗaya ne domin ya samu damar sanar da ke. Ni kuma na ga duk ɗaya ne, ko ya sanar da ke kafin a ɗaura ko bayan an ɗaura. Tunda sai daga baya za a yi tariya. A gabana kuma ya roƙi ‘yan uwansa da cewa su yi shiru da bakinsu. Baya so ki samu labari a bakin kowa sai daga bakinsa. Baki kai da ya ɗaga hankalinsa a jiyan da ya zo ya same ni. Yana faɗa min ya haɗu da yayanki har ya yi masa murna. Sannan ya sanar masa ke kika faɗa masa. Ya damu, ya ce yana jin kunyarki. Shi ya saka tun kwanaki ya kasa iya faɗa miki. Ba kuma domin dan ya aikata haramci ba, a'a. Sai domin ke ɗin kina da daraja da kima a wajensa. Kina da mutuncin da yake tsoron ya sanar da ke labarin da zai ɗaga miki hankali. Ina jin kunya da nauyin faɗa miki yayi aure ba tare da ya sanar da ke kafin auren ba. Yau da safe na kira shi, ya sanar da ni bai faɗa miki ba, sai dai tunanin ya kasa. Shi ya saka ba tare da sanin kowa ba na ce, Musbahu ya kawo ni domin in zaunar da ke, da warware miki dukkan abin da ya faru, da kuma ƙara tunatar da ke abubuwa masu girman gaske da Ubangiji ya baki, wanda nan gaba kar kishi ya rufe miki ido ki manta da su. Ko kuma ki kasa kallon sa a wani baiwa ko nasabar da Ubangiji ya baki, Sadiya. Idan na magana amma idanuwa na sun cika da ƙwalla. Ina ƙoƙarin hana su zuwa a saman fuskata. To bayanin na menene? Ba ta saka shi ya aure ɗiyar ƙanwarta ba? To ni ko me take so ta faɗa min? Wannan fa shine an dake ka amma ana son ana ka yin kuka. Har ga Allah na ga bakin ne ne. Me saka ba za ta bari yallaɓai ya magana da ni kafin a ɗaura auren ba? Sai na ji zuciyata ta soso, kuma a ganina ta yi min rashin adalci. Da za ta ce ai min kishiya kai tsaye ba tare da shiri ko tsammani ba. Alhamdulillah. To, in tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ce like kuma da ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.